ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي
وهي مهودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau ranar Litinin, 3 ga watan Ramadanu, karatu na biyar, shekara hijira 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 3, 2025 miladi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فلا تقل فيما بعد ذكر الله محمد رسول الله.
To a cikin atishawa da
zabiha Na'am.
da yanka. To bayan ambaton sunan Allah ka ce bismillah, to kar ka ce ko Muhammadu Rasulullah.
ولو قال بعد ذكر الله صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد لم يكن تسمية له مع الله.
Da ya faɗa zai faɗa bayan ya ce bismillah, sannan ya ce sallallahu ala sayyidina Muhammadin, to da wannan bai zama a layin wato haɗa ambatan Allah da ambatan ma'aikinsa ba.
نعم. وقاله أشهب.
Mallan Ashhabu ya faɗa haka.
قال ولا ينبغي أن تجعل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه استنانا.
Ashabu ya ce bai kamata a ɗaucewa yin salati ga shugaba sallallahu alaihi sallama a yayin yanka ko yayin atishawa a matsayin sunna ba.
وروى النسائي.
Amma dai duk umumin faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala na warafa'ana laka dhikraka ya haɗe su cewa idza dhukirtu dhukirta ma'i.
نعم.
Daka abu ne da Alƙur'ani ya sunnanta, ya shar'anta a duk yayin da aka ambaci Allah, ambaci sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar da nassin ayoyi da haka wa rafa'na laka dhikraka. Ma ji Allah ya ce ma'anarsa, Allah yana cewa idza dhukirtu dhukirta ma'i.
وروى النسائي عن أوس بن أوس عن النبي صلى الله عليه وسلم الأمر بالإكثار من الصلاة عليه.
Mallan Nisa'i da Abu Dawuda da Ibnu Majah da Ibnu Hibbana da kuma Hakimu, wanda kuma duk sun tabbatar da ingancin wannan hadisi da zai zo ga Aus dan Aus ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
الأمر بالإكثار من الصلاة يوم الجمعة.
Cewa manzo Allah ya yi umarnin a yawaita salati gare shi a duk ranar Juma'a. Da haka mahalli na 15 kenan.
نعم.
To ranar Juma'a.
ومن مواطن الصلاة والسلام دخول المسجد.
Ba tare da iyakan cewa ba, saboda riwayoyi sun saba a wajen adadi. Akwai riwaya da take cewa a yi salatin ƙafa 60, akwai mai cewa a yi 80, akwai mai cewa a yi 100, akwai mai cewa a yi 1000 a duk ranar Juma'a.
نعم. ومن مواطن الصلاة والسلام دخول المسجد.
Yana da guraren yin salati da salami ga shugaba yayin shiga masallaci.
قال أبو إسحاق.
Malamu Ishaq dan Sha'ban ya faɗa.
وينبغي لمن دخل المسجد أن يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله.
Ya kamata ga dukkan wanda ya shiga masallaci ya yi salati ga shugaba da 'ya'yan ɗakin shugaba.
ويترحم عليه ويبارك عليه وعلى آله ويسلم تسليما.
Ya tarahumi gare shi, ya tarahumi ga 'ya'yan gidansa, sannan ya yi mubaraka gare shi da mubaraka ga 'ya'yan gidansa, ya yi taslimi ga shugaba haka na 'ya'yan gidansa.
ويقول اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك.
Bayan yayi wato Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin, sannan kuma ce Allahumma arham Muhammadan wa ala sayyidina Muhammadin, Allahumma barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim taslima.
نعم.
To sannan kuma bayan kai wannan addu'o'i ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma sai ka yi taka addu'a.
اللهم اغفر لي ذنوبي.
Ya Ubangiji, ka gafarta mun zunubaina.
وافتح لي أبواب رحمتك.
Ka buɗe mun ƙofofin rahamarka.
وإذا خرج فعل مثل ذلك.
Wannan yayin shiga masallaci kenan.
نعم.
Haka ake so duk yayin da za mu shiga masallaci mu jeranto wannan gaishe-gaishe ga sayyidina Rasulullahi, sannan mu yi wannan addu'a wacce ya koyar ta roƙon gafara da rahama daga Ubangiji tabaraka ta'ala.
وإذا خرج فعل مثل ذلك.
Haka na in zai fito daga masallaci ya sake irin wannan gaishe-gaishe ga sayyidina Rasulullahi, salati, salami, tarahumi, mubaraka ga sayyidina Rasulullahi da 'ya'yan gidansa.
نعم. وجعل موضع رحمتك فضلك.
Maimakon waftahali abwaba rahmatika sai ka ce in fitowa za ka yi, sai ka ce waftahali abwaba fadlika.
نعم. وقال عمرو بن دينار في قوله تعالى.
A kullum suna tafe take da Alƙur'ani.
نعم.
Suna tafe suke da Alƙur'ani. Wannan ba shi ne ba Allah yake faɗa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah.
نعم.
Kaga shine aka ce in zaka shiga sai ka roƙi iftahli abwaab rahmatika. In zaka fito kuma kamar da aya ta ce wabtaghu min fadlillah, sai ka ce kuma waftahli abwaaba fadlika.
نعم. وقال عمرو بن دينار في قوله تعالى.
Mallan Amru dan Dinaru ya faɗa cikin faɗin Ubangiji maɗaukaki.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم.
Cewa ma'anar faɗin Ubangiji fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, to za mu shiga mahalli na nawa kenan?
16.
To ashe can ranar Juma'a wato ba 15 bace, 10 ne, mahalli na 10. Ashe wato ƙidayar ta Turanci ne, wanda ke ce ta Larabci ɗin. Wani akasi. Wannan haruffan ƙidayar da muke rubuta 1 2 3, yadda muke rubuta su da boko nan ba na boko ba ne, su ne na Larabcin, su ne ainihin na Larabcin. Yau da gobe daga Larabawa suka samu, daga Larabawa suka riƙa, kuma kafin su haɗu da albarkar musulunci, su haɗu da musulmi, gaba ɗayan Europe ba su san zero ba, ba su da zero a lissafinsu, don haka ba sa iya yin lissafi mai yawa. Sai da Allah ya kai hasken musulunci suka ɗosana da gare, sai suka san ashe akwai wani abu wai shi zero wanda ake ɗora shi akan lambobi adadin ya hauhawa. Sai zama wani babban buɗi a fannin hisabi a Turai. Amin. Su waɗannan yanzu rumuzin da muke rubuta arƙamu lambobi muke izinarsu na Arabiya, su wannan arƙamun wato ana kiransu arƙamun Hindiya, su kuma na Indiya ake kiransu. Ainihin na boko da muke ganin su ne na boko 1 2 3, su kuma su ne al'arƙamul Arabiya, su ne na Larabci.
نعم.
To sai na rubuta 10, sai na ɗauka 15 na sa. Ashe da na Larabcin sosai na rubuta. Saboda ni na tun daga sanda na yi tsinkaye kan wannan, ina da kishin su waɗannan arƙamun. Ko a Larabci ne rubutu, in zan rubuta raƙami da wannan ainihin arƙamun na Arabiya su nake rubuta, ba Hindiyar ba.
Amin. Da haka yayin shiga masallaci kuma mahalli na 11 kenan. Yayin fitowa kuma daga masallaci mahalli na 12 kenan. To ga mahalli na 13 za mu shiga. Faɗin Allah tabaraka ta'ala.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم.
Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum.
نعم. قال إن لم يكن في البيت أحد فقل السلام على النبي ورحمة الله وبركاته.
Mallam Amru ɗan Dinaru ya ce ko da babu kowa a cikin gida in ka je to ka fara gaishe da manzon Allah, ka fara yi masa salati. Sai ka ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh.
نعم.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi
الصالحين. نعم. اللهم أي السلام على أهل البيت ورحمة الله وبركاته.
Assalamu ala ahli baiti wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan tana da fuska biyu. Ko ya zama ahli baitin nan wato ahli baitin nubuwata ake nufi, ko kuma a shi gidan da za ka shiga din su assalamu ala ahli baiti, su masu gidan ya zama su kake wannan gaisuwa.
Waɗanda ba a gani? Waɗanda ba a gani, tunda an ce ba kowa a gida.
Eh, ai ba sharaɗi ne sai ka ga mutum za ka yi masa sallama ba.
Na'am.
Yanzu in za ka fito daga sallah ai tilas ne sai ka yi sallama.
Na'am.
Amma sallama nan ai ba koyaushe yake zama akwai wanda za ka yi sallama ba.
Na'am.
Ko kai kaɗai ne a cikin ƙuryar ɗakin ka, in za ka fita daga sallama, sallaman nan dai ita za ka yi. Sai ka ce assalamu alaikum, gashi kuma ba kowa a tare da kai in banda mala'iku.
Na'am.
Da aka su ai da aka ce assalamu ala ahlil baiti, ai mutanen gidan su ne dai mutanen gidan, sa'an ka same su a gidan ko baka same su a gidan ba.
Na'am.
Ba shi ɗaba ba. Ba shi ɗaba a cikin wancan.
Ba shi?
Ba shi ɗaba.
Ba ka ɗaba, to kaji ba assalamu alaikum wai aka ce ba.
To.
Assalamu ala ahli baiti aka ce.
To, na'am. قال ابن عباس.
Ibnu Abbasin ya faɗa.
المراد بالبيوت هنا المساجد.
Abin nufi da buyutu a nan wato masallatai. To kaji ma ba ordinary gidan da jima ake faɗa ba.
نعم. وقال
Aya take cewa fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, wato buyutan lahi ake ne.
نعم.
Wato daidai yake da kamar Allah ya ce fa idza dakhaltum buyutan lahi to fasallimu ala anfusikum.
نعم. وقال النخعي.
Mala Ibrahim Nakha'i ya faɗa.
إذا لم يكن في المسجد أحد فقل السلام.
To kaga a nan guda biyu ne a ƙunshe. In ka ɗauka sallimu ala anfusikum, wato idza dakhaltum buyutan, idan ka ɗauka buyutan ɗin ordinary gidajen musulmi ko muminai su Allah yake nufi, to kaga wannan bayanin da ya biyo baya na cewa an so in ka je ɗin gashi ka fara gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kaga nan ma ya sake zama da cikin mawatinus salami wat taslim alaihi sallallahu alaihi wasallam. Haka in kuma ka ɗauka cewa masallaci, to dama na masallacin ya gabata. In ka ɗauka masallacin ne, to dama a kansa muke. Shi ne aka faɗa har aka yi tafsiri, in za ka shiga za ka yi salatin, ga kuma yadda za ka yi shi, ga addu'ar da za ka yi a bayan salatin. In fitowa za ka yi daga masallacin za ka sake maimaitawa, ga kuma a irin addu'ar da in ka tashi fitowa za ka yi. To idan ka ɗauka wannan aya buyutar ɗin tana nufin masallatai, to ta daɗa bayar da hujja akan abin da ya gabata kenan na yin salati ga salami yayin shiga masallaci da yayin fitowa.
نعم. إذا لم يكن في المسجد أحد فقل السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Eh, in babu kowa a masallacin sai ka ce assalamu ala rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
نعم. وإذا لم يكن
Ai kaga dai ko da salamin aka ce kayi, ai an ce kayi salatin, saboda ai haramun ne ka ambace shi ba kai masa salati. In ka ce assalamu ala rasulillahi, ai ba za ka wuce haka ba, sai ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Amin.
وإذا لم يكن في البيت أحد.
Haka kuma in babu kowa a gida, in mun ce gidaddajin ake nufi, to in ka je babu kowa a gidan,
فقل السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
To sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. A bisa wannan kaulin shine ma'anar faɗin fasallimu ala anfusikum.
نعم.
Sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
نعم. وعن علقمة.
An wato ga Alƙamatu. To kuma in har za ka gaida kanka, ka gaida sauran ƴan uwanka muminai, to ya za ka bar ma'aikin Allah? Za ka har wayo da hukuncin yana nan min babi aula. Sallimu ala anfusikum. In har za mu yi sallama mu gaida kawunan mu, to waye ya fi cancanta mai masa sallama mu gaishe shi fiye da kawunan mu? Sai na Rasulullahi. Za ka har yanzu dai hukuncin yana nan.
نعم. وعن علقمة.
An ruwaito ga Alƙamatu.
إذا دخلت المسجد أقول السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Ce shi saboda aiki da waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai, duk yayin da zai shiga masallaci sai ya fara salati ga shugaba. Daga in zai shiga masallaci ga abin da yake faɗa, yana cewa:
نعم. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan kuma bayan ya yi gaisuwar, sai kuma ya ranga salati, ce sallallahu wa mala'ikatuhu ala Muhammad.
على محمد.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
ورواه عن كعب.
Irin wannan arwaito shiga Ka'abul Ahbari.
إذا دخل وخرج ولم يذكر الصلاة.
Idan ya shiga masallaci shi ma hakan yake yi, haka in zai fito daga masallaci haka yake. Amma shi a sigar da aka ruwaita daga shi Ka'abu ba ambaci salatin ba, sai dai gaisuwar salamun ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kamar da na faɗa dai, duk dai bata so ya zani ba. Ko salamun kai dai sai ka yi salatin kuma, saboda in ka yi salamun ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu, in za ka cika umarni ya kamata ka haɗu da salatin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Bare in ya zama dama sigar gaisuwar da kai assalamu ala rasulillahi, to ya kamata ya zama ka haɗa da sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin.
واحتج ابن شعبان لما ذكره بحديث فاطمة بنت رسول الله.
Shi mallan Ibn Sha'abana ya kafa hujja ga abin da ya ambata na yin salami da kuma salati ga sayyidina Rasulullahi in zai shiga masallaci, da abin da aka ruwaito ga shugabar talikai, sai da tuna Fatima, yar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya kasance
كان يفعله إذا دخل المسجد.
yana aikata wannan salati da salami in zai shiga masallaci.
ومثله عن أبي بكر بن عمرو بن حزم.
Ya zama wannan yana daga ƴan tsirarin hadisan da aka ruwaita kenan ga ita bintu Rasulillah Sai da tuni sa'il alamin, sai da tuna Fatima, Allah kare ta.
صلى الله عليه وسلم.
Amin.
Cewa sai na Rasulullah yana yin salami, yana yin salati yayin shiga masallaci da yayin fitowa daga masallaci.
ومثله عن أبي بكر بن عمرو بن حزم.
An wato irin wannan hadisi da aka ruwaita ga Sayyidatuna Fatima, to an ruwaita kuma ga Abubakar ibn Amr ibn Harami ko Hazmi. Amr ibn Hazmi.
وذكر السلام والرحمة.
A tasa riwayar yake ambatan salami haɗi da kuma rahama.
نعم. وقد ذكرنا هذا الحديث آخر القسم.
Mun riga mun ambaci wannan hadisi a ƙarshen wannan kisimi.
والاختلاف في ألفاظه.
Mun kuma ambaci irin saɓanin da ya zo a cikin lafazansa.
ومن موادر الصلاة عليه أيضا.
Yana daga guraren yin salati ga shugaba Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama har wa yau ya zama guri na 14 kenan ko?
الصلاة على نعم، الصلاة على
Na yi kuskuren ƙirga a lissafin da sai na sa na 15.
نعم.
Na 14 ya kamata ya zama. Na.
الصلاة على الجنائز.
Sallah a bisa jana'iza, wato sallar gawa.
نعم.
Yana da guraren da ake son ba ma a yi salati kurum ba, a yawaita salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
نعم. وذكر عن أبي أمامة أنها من السنة.
An rawaito ga sayyidina Abu Umama cewa yin salati ga sayyidina Rasulullahi yayin sallar gawa yana daga sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
ومن موائن الصلاة التي مضى عليها عمل الأمة.
To na 15, yana da guraren yin salati ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama wanda aikin al'ummar musulmi ya gudana a kansa.
ولم تنكرها.
Kuma malamai ba su soki haka ba.
الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله في الرسائل.
Yin salati ga shugaba da yayan gidan shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wato yayin rubuta duk wani abun rubutawa.
نعم.
Wasiƙa ce za ka rubuta zuwa ga ɗan uwanka, zuwa ga iyayenka, zuwa ga 'ya'yanka, zuwa ga abokan arziki. To ita wannan wasiƙar taka ya zama ka fare ta da yin salati ga sayyidina Rasulullahi da 'ya'yan gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne za ka rubuta, komai girmansa, komai ƙarancin warƙoƙinsa, ya zama ka fare shi bayan bismillah, kuma ka haɗo da salati ga shugaba da 'ya'yan gidan shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
نعم. وما يكتب بعد البسملة.
Haka na kawo salati bayan duk abin da ake rubuta bismillah a cikinsa. Bayan an rubuta bismillah, to a kawo salati ga sayyidina Rasulullahi.
ولم يكن هذا في الصدر الأول.
To wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Shehuna alƙali yake cewa amma yin wannan ba a samu ya gudana wato a zamanin farko na musulunci ba. Allah ya saka masa alkhairi.
وأحدث
Anan Shehu Shahabuddin Khafaji ya yi masa ilhaƙi, ya kawo hujja da ta tabbatar da cewa a'a, a zamanin farkon asarar awwalin na musulunci wannan al'ada tabbatacciya ce, saboda ya kawo abin da aka ruwaita na wata takarda da sayyidina Abubakar As-Siddiq ya rubuta zuwa ga wanda ake kira wato Turaika ibn Jabir, hakiminsa da yasa a wato gabanu Sulaimi, wato hakiminsa da wakilta yake jagorancin ƙabilar Banu Sulaimi. Lokacin da aka samu ridda ta ɓulla a cikinsu, to ga daga irin abin da ya zo cikin takardar da sayyidina Abubakar ya rubuta wannan hakimin nasa Turaika, yana cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, min Abi Bakr khalifati Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ila Turaika ibn Hajir, salamun alayka, fa inni ahmadullah alladhi la ilaha illa huwa wa as'aluhu an yusalli ala Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa sallama." Sannan kuma ya ci gaba da bayani, amma ba'adu kaza kaza, har zuwa ƙarshen wannan takarda. Ka gani a cikin siyaƙin muƙaddimar wannan risala ta sayyidina Abubakar, ga shi ma ya zo da salatin: "Fa inni ahmadullah alladhi la ilaha illa huwa wa as'aluhu an yusalliya ala Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam." Wannan shine koyarwar Alqur'ani. Wa rafa'na laka dhikraka, idza dhukirtu dhukirta ma'i. Inda duk muka ambaci Allah, to mu ambaci sayyidina Rasulullahi da irin abin da ya kamace shi mu ambace shi, wanda ba za mu samu abin da ya kamaci ambatan manzon Allah ba fiye da salati da salami ga sayyidina Rasulullahi.
Amin. Da aka yi bayani a nan ya ta haƙiƙin matsala, ya ce don haka wannan al'ada an faro ta tun a sadar Islami, amma a zamanin Banu Umayyata su suka hana. Saboda ai wannan salati ba girman manzo Allah wato kaɗai yake fitowa da shi ba, yana fito da girman Sayyidina Rasulullahi da kuma girman 'ya'yan gidan manzon Allah, cewa duk wani abin rubutu da za a rubuta sai an yi salati a farko ga Sayyidina Rasulullahi, kuma an yi salati ga 'ya'yan gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To haka al'ada ta gudana tun a farkon musulunci, sai da Banu Umayyata suka zo suka hana, da Banu Abbas suka zo sai suka komo da wannan al'ada. Shine ta hakikin mas'ala, ba wai a zamanin Banu Abbas aka fara yin haka ba, a'a, tun a farkon wato waɗancan zamanai na halifofin Sayyidina Rasulullahi na farko, tun a wannan lokaci aka fara. Shi kuma saboda aiki da koyarwar Allah da koyarwar ma'aikin Allah, aka samu tsaikon yin haka a zamanin Banu Umayyata, aka sake komowa da yin haka a zamanin Banu Abbas. Wannan shine ta hakikin mas'ala, kamar da Shehu Shahabuddin Al-Khafaji ya yi ta'aliki a nan. Allah ya saka musu da alkhairi.
وأحدث عند ولاية بني الهاشم.
Eh, an fare shi, alkamalu lillahi, a zamanin wato mulkin Banu Hashim, yana nufin Banu Abbas. Wato dawowa ba odisa ba ne, u'ida ne.
فمضى به. Tuna.
A hakikan lamari ba odisa ba ne, u'ida inda wilayatu Bani Hashim. Wato an komo da wannan sunna a zamanin mulkin su Banu Hashim, wato Banu Abbas.
نعم. فمضى به عمل الناس في أقطار الأرض.
Naka sai aikin musulmi ya gudana kan irin wannan kyakkyawar sunna a sauran ƙasashen duniya baki ɗaya.
ومنهم من يختم به أيضا الكتب.
Akwai gare su musulmi mutanen kirki wanda bayan an yi salatin ma a farkon wato ita risalar, a ƙarshen ta ma ba a cika sa risala sai an sake nanata salati ga Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Salati a farkon risala, kuma salati a ƙarshen risala. Salati a farkon littafi, salati a ƙarshen littafi. Akwai wasu masu wayan ma, in littafi ne, a duk shafi a saman shafin sai an yi salati ga Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin. Yana daga babban abin alkhairin da malam yake mana bayani a nan, an zo abin da ya taɓa riska a Libya a makarantun allo, musamman makarantar allo ta fariya da take gidan Maulana Shehu Abdulsalam Asmar Alfaituri, Allah ƙara yadda gare shi. Allunan nasu gaba ɗaya bayan bismillah to kuma suna haɗa da salati ga Sayyidina Rasulullah kafin su rubuta aya ko surar da za su rubuta a Allah. In suka yi bismillah, to kuma sai sun haɗo da salatin Sayyidina Rasulullah. Ina san dai wannan Muhammadiyar har yanzu ba mu ɗauke ta ba, kuma gashi makarantun Allah ma yanzu suna ta ja baya, na takardu duk suna ta mamaye su. Ya kamata dai duk Muhammadi ya koya almajiransa wannan kyakkyawar sunna, a allunan 'yan makaranta bayan bismillah a haɗa da salati ga Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin.
وقال صلى الله
Saboda shine doron koyarwar Alqur'ani, wa rafa'ana laka dhikraka. Wannan shine ma'anar wa rafa'ana laka dhikraka. Haka abin da musulmi suke a masallatan nan shine daidai. A daidai gaban alƙibla ɗin nan kaga nan an sa Allahu, nan an sa Muhammadu, yayi daidai. Wa rafa'ana laka dhikraka, idza zukirtu zukirta ma'i.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
من صلى علي في كتاب
duk wanda ya salati gare ni a wani abin rubutawa,
لم تزل الملائكة تستغفر له ما دام اسمي في ذلك الكتاب.
Mala'iku ba za su gushe ba suna roƙa masa gafarar Allah muddin sunana ya wanzu a wannan abin rubutawa, wato salatin da aka yi min muddin ya wanzu a wannan abin rubuta. In ka ga dama kuma ka ce kai ko da salatin ya goge amma sunan da ya zo a cikin salatin ya wanzu, to wannan fadila tana nan, Allah ba zai ɗauke ta ba.
ومن موادن السلام على النبي صلى الله عليه وسلم تشهد الصلاة.
To waje na sha, amma wuce na 17, na 16 ban faɗa ba ko, shine wannan rubuta a cikin ababen rubutawa, mahalli na 16 kenan. Yanzu za mu shiga mahalli na 17 da guraren salati da salami ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
تشهد الصلاة.
Eh, tahiyya ta cikin sallah.
حدثنا
Amma wannan ya zama ai kamar maimai, saboda da shi kamar aka fari fasalin.
نعم.
Idan na kiyaye daidai.
نعم.
Min dalika fi tashahhudis salati, da shi aka fara. Eh, da shi aka fara. Zai zama wancan kamar shi ne a nan dai a gaskiya maimai ne, maimai aka yi.
نعم.
Saboda shi aka faru fasalin. Ko da ke a nan ya ce mawaɗin salami, bai ce salati ba. Wa min mawaɗin salami. To yawa a nan salamun kurin yake nufi. Daga in ya zama salamun kurin yake nufi, to ya zama ma iya izina cewa bai yi maimai, tun da a can cewa ya wa min mawaɗin salati. A can mawaɗin salati ambata, nan kuma mawaɗin salami ya ambata.
نعم. حدثنا أبو القاسم حلف بن إبراهيم المقرئ.
To da guraren gaisuwa da yin salati ga sayyidina Rasulullahi, wato tahiyya ta sallah. Ga hadisi nan da za a koro akan haka.
حدثنا أبو القاسم حلف بن إبراهيم المقرئ الخطيب رحمه الله وغيره قال: حدثنا كريمة بنت محمد قالت: حدثنا أبو الهيثم قال: حدثنا محمد بن يوسف قال: حدثنا محمد بن إسماعيل قال: حدثنا أبو نعيم قال: حدثنا الأعمش عن شقيق بن سلمة عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
To wannan hadisin a Bukhari yake, kuma abin sha'awa a cikin mazajen hadisin wannan baiwa Allah Bajima Karimatu bintu Muhammad, kallabi tsakanin rauna, hafiza ce ta hadisan sayyidina Rasulullahi, tana ɗauke da Sahih Bukhari kamar Fatiha a kanta, gangaranci a cikin haddar hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Karimatu bintu Muhammad. Allah ba mu albarkacin. Amin.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
إذا صلى أحدكم فليقل: التحيات لله.
Idan ɗayan ku ya yi sallah, to a cikin sallar tasa, wato a wajen tahiyya, ga yadda zai tahiyar, ya ce: attahiyatu lillahi.
نعم، والصلوات والطيبات.
Was-salawatu wat-tayyibatu.
السلام عليك أيها النبي.
Eh, attahiyatu lillahi, dukkan gaishe-gaishe su tabbata ga Allah, ko na Allah ne, shi ya fi kowa cancantar a gaishe shi. Wasalawatu, haka na addu'o'i gaba ɗaya shi ake roƙa, shi ne abin roƙa. As-samadu kenan, da haka shi ne abin fuskantarwa ga dukkan addu'o'i. Wattayyibatu, daɗaɗa dukkaninsu su ma na Allah ne, da tsarkaka dukkaninsu na Allah ne, shi ya fi kowa cancantarsu.
نعم.
السلام عليك.
Shi ne daddaɗan sarki kuma tsarkan sarki.
نعم.
Subhanahu min wahidin la sharika lahu.
السلام عليك أيها النبي.
To gaisuwar Allah ko amincin Allah ya tabbata gare ka ya wannan annabi mai girma.
ورحمة الله وبركاته.
Da rahamar Allah tabaraka ta'ala da albarkatunsa. Na taɓa muku dai wani tahaƙiƙi akan wannan kamar da malaman na gani sun yi hukuncin roƙa sayyidina Rasulullahi rahama. Malamai sun yi saɓani. Wasu malaman suna ganin sayyidina Rasulullahi ba za a roƙa masa rahama ba, saboda shi yana da dahin ɗinsa, yana da garantinta. Amma mafi yawan malamai suna kan cewa a za a roƙa, kuma wannan shine abin da yake ingantacce. Ai gashi ya zo daga lafazin da sayyidina Rasulullah ya koyar na tiya, gashi nan a nan, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai kada jahizatu qawla kulli khatir. Idan nasi ya zo a ijtihadi ya tashi daga aiki.
Gaskiya ne.
Komai girman malaman da suka ce ba za a roƙa sayyidina Rasulullahi rahama ba, ai magana su ta tashi daga aiki tun daga nassi daga sayyidina Rasulullahi, wanda a ciki akwai roƙa masa rahama ɗin ta Allah tabaraka ta'ala. Kuma in ka kalli shi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dahir ɗin rahamar da yake da ita, rahamar ta Allah ƙarshe ne da ita.
Ba ta da iyaka.
Ko an ba shi rahamar, duk da an ba shi rahamar fiye da dukkan wani wanda Allah ta baiwa rahamar, amma shi ke na rahamar ta ƙare ta Allah, ba shi da wata rahamar da zai iya ƙara masa.
Ba soma ba.
Da haka zancen a ce kar a roƙa masa rahama bai taso ba. Kuma in ka kalli girmansa, saboda girmansa ka faɗa haka, a to kalli girman shi mai rahama.
Wane mutum? Wane mutum?
Akwai wani abu daga Allah wanda za a ga yayi wa manzon Allah ƙanƙanta?
Wane mutum? Wane mutum?
Wannan ita ce haƙiƙa. Gashi nan wani ma ba manzon Allah ba, wani ma ya roƙi rahama ga sayyidina Rasulullah a gaban manzon Allah din, manzon Allah bai getta masa ba. Wannan balaraba kauye.
To, Allah gafarta malam. Na'am.
Allahumma arhamni
Na'am.
warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan.
Ahadan. Na'am.
Ai shi yana roƙon Allah, Ubangiji ka ji ƙaina, kuma Allah ka ji ɗan annabi Muhammadu. Amma mu kaɗai da gani sai annabi Muhammadu, kar ka ji ɗan kowa. Balaraba kawai ya ji daɗinsa. Kana ji ɗan kowa daga shi sai shugaba. Su su kaɗai Allah zai ji ƙa. Sai na Rasulullah ya yi murmushi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya ce ba Allah, ya ce hajarta ala Allah wasi'an. Ya ce ka tattare wa Allah abin da shi kuma Allah ya shi faffaɗa. Saboda Allah yana cewa wa rahmati wasi'at kulli shay. Amin.
السلام على النبي ورحمة الله وبركاته.
Amincin Allah da gaisuwarsa sabbata masa shugaba sallallahu alaihi wasallama, babban annabin Allah, aka na rahmar Allah da albarkatun Allah duk su tabbata ga shugaban halitta.
نعم من السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Abincin Allah ya tabbata gare mu, sannan ya tabbata bisa dukkanin bayan Allah in nagartattu.
فإنكم إذا قلتموها أصبت، نعم، أصابت كل عبد صالح في السماء والأرض.
Eh, kaga yanzu ko mutum ya ƙi ko ya so, kaga shehunan nan namu ibadullahi salihuna ne. Duk irin abin da kake yi ko me sunansa, tunda dai suna cikin ibadullahi salihuna, a cikin sallah bayan gaida manzon Allah ma har shehunan mu sai ka gaida.
Bayan da za a yi mutum ya sallah bai gaida Shehu Abdul Qadir ba. Bayan da za a yi kai sallah ba gaida Shehu Tijjani ba. Bayan da za a yi ba gaida Shehu Usman ba a cikin sallah. Saboda gashi nan gaisuwa rangadar assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Amin. To babu wata tantama ko waɗannan bayan Allah suna cikin ibadullahi as-salihun.
أصابت كل عبد صالح في السماء والأرض.
Daga masu gaba da waliyai sai ayyaya kenan. Sallar za a daina ko tahiyya za a daina a cikin sallah? Dan dai za ka yi sallah kuma za ka yi tahiyya, to shehunan nan ɗariƙa fa ka gaishe su ka gama cikin sallah.
نعم. هذا أحد مواطن التسليم عليه.
Wannan ɗayan guraren
مواطن التسليم عليه.
Guraren yin taslimi ga shugaba kenan sallallahu alaihi wa sallam.
وسنته أول التشهد.
Kuma gurin da sunnancin yin salamun yake ga sayyidina Rasulullah a cikin sallah, wato a farkon tashahhudin, daga inda aka yi gaisuwa ga Allah to sai kuma a biyanta da gaisuwa ga manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
At-tahiyyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi.
Na'am.
To ka gama gaida Allah.
نعم.
Sai me?
Assalamu نعم.
Sai gaisuwa ga manzon Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. To sannan kuma ka gaida mu'minai. Kai ma har da kai a ciki. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
وقد روى مالك عن ابن عمر
Imami ya rawaito ga sayyidina Abdullahi dan Umaru
أنه كان يقول ذلك.
Cewa shi ya kasance yana faɗar irin wannan tahiyya: assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Shi ma a tasa sigar tahiyyar akwai wannan taslimu, sigar taslimu.
نعم. إذا فرغ من تشهده وأراد أن يسلم.
Eh, in ya gama tahiyyar tasa, wannan ala haƙiƙa ai wannan ita ce tahiyya, wani juz'i ne na tahiyya. Wato idza faraga min tashahhudi, wato in ya zo ƙarshen tahiyyarsa, sai mu fassara in ya zo ƙarshen tahiyyarsa ya nufin ya sallama.
واستحب نعم. واستحب مالك في المبسوط.
Imami ya so yin haka a cikin littafin Mudawwana Mabsuta.
أن يسلم بمثل ذلك.
Cewa mai sallah ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin wannan gaisuwa.
قبل السلام.
Kafin ya sallama daga sallarsa: assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
قال محمد بن مسلمة.
Sannan kuma ka ce assalamu alaikum, kai sallama fita daga sallah.
نعم.
Mallam Muhammad dan Maslamata ya faɗa.
أراد ما جاء عن عائشة وابن عمر.
Yana nufin irin abin da ya zo ga sayyidatina Aisha da kuma sayyidina Ibn Umar.
أنهما كانا يقولان عند سلامهما.
Cewa su sun kasance yayin sallama su ta fita daga sallah sun kasance suna cewa:
السلام عليك أيها النبي.
Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
السلام عليكم.
Sannan su yi sallama daga sallah: assalamu alaikum.
نعم. واستحب أهل العلم أن ينوي الإنسان حين سلامه كل عبد صالح.
Malamai sun so a yayin da kake wannan sallama da zaka ce zaka fita daga sallah, wato bayan ka gaishe da su salihan a cikin tahiyya, to in ma za ka fita, mabuɗin fitarka daga sallar shine gaisuwa ga salihan.
Na'am. Na'am. To.
A yanda zaka ce assalamu alaikum, suwa kake gaisarwa?
Na'am. Wane mutum?
Shine malamai suka ce an so ka kudurce a sannan cewa gaisuwa kake ga dukkan wani salihin bawan Allah. Ba wai sai in akwai mutane a tare da kai wanda yake na daman ka ba, a kana gaisuwa ne ga dukkan wani bawan Allah managarci.
في السماء والأرض.
Eh, sawa a sama yake bawan ko a ƙasa.
من الملائكة وبني آدم والجن.
Na daga mala'iku ko ‘yan adam ko aljanu.
قال مالك في المجموعة.
Imam na Maliku ya faɗa cikin Majmu'a, wato Mudawwana.
نعم. وأحب للماموم.
Ina so ga shi mai bin liman a cikin sallah.
إذا سلم إمامه.
Idan limaminsa ya yi sallama ya ce assalamu alaikum.
أن يقول السلام على النبي ورحمة الله وبركاته.
To kafin ya sallama shi ya yi tasa sallamar, to ya fara sake Nana ta gaisuwa. To ka iya ɗauka ma wato ba ana nufin waccan ta cikin tahiyyar ba, wato bayan ka gama tahiyyar ka yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, to kafin ka ce assalamu alaikum sai ka sake Nana ta gaisuwar ga sayyidina rasulullah.
صلى الله
Sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, sannan ka ce assalamu alaikum.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Shine.
نعم.
To sannan ka ce assalamu alaikum.
نعم. فصل.
To kafin mu shiga fasalin, daga 'yan tsince-tsincen da na tsinto a nan, Shehu na Alƙali ya kawo mana mahalli har 17 da guraren da ake salati da salami ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To na bibbi ba'alin littafai da suka yi bayanin salati da salami ga shugaba, na tsinto wasu ƙarin guraren wanda da ciki mu ɗora a kan na 17 da alƙali ya kawo, sai mu ce kuma ga na 18.
نعم.
Guri na 18 da guraren da aka so yin salati da salami ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to fi tashahhudil awwal.
نعم.
A tahiyar farko. Guraren abubuwan, guraren da alƙali ya taɓo su a nan duk sun ta'allaka ne da tahiya ta ƙarshe ta sallah, amma bai taɓo maganar yin salati da salami ga sayyidina Rasulullahi a tahiyar farko ba. To yana da guraren da aka shar'anta salati da salami ga sayyidina Rasulullahi tahiyar farko ta kowace sallah, farilla ce ko nafila. Guri na 19, ƙarshen kunuti, addu'ar alƙunuti wacce ake a sallar asuba. To a ƙarshenta nan ma ka gama karanto du'ar kunutin, to an so ka yi salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Guri na 20 da guraren da ake son yin salati da salami ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, hudubobi, yayin hudubobi, duk wata huduba a musulunci to an shar'anta yin salati da salami ga sayyidina Rasulullahi a cikin ta. Hudubar juma'a, sallar juma'a ce, hudubar sallar idi ce, sallar idin sallah babba, sallar idi ƙaramar sallah, to a kowace huduba da za a yi sai an haɗa da salati da salami ga sayyidina Rasulullahi. Ko hudubar salatin istisqa'i ce, ita ma ba za ta cika ba sai an haɗo da salati ga sayyidina Rasulullahi. Ko kuma khitba, yayin khitba, ko kuma mu bashi a huɗuba, ana yin huɗuba ta ƙudura aure, to ita ma huɗubar ta ƙudura aure ba za ta cika ba sai an haɗa da salati da salami ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To ku samun khitba din amana. To mahalli na 21, yayin iqama, in mai iqama yana iqama yayin ta da sallah, to in ya gama ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuma mamwaye ko aka yi iqamar, to yayin iqamar ku yi salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Guri na 22, yayin aikin haji ko umara, a lokacin da ka hau kan dutsen Safa, to an so kai salati kai salami ga sayyidina Rasulullahi. Haka yadda ka hau kan dutsen Marwa, an so kai salati kai salami ga sayyidina Rasulullahi. To nan na haɗe su, amma ala haƙiƙa guda biyu ne. Da haka na 22, yayin hawa dutsen Safa, Na 23, yayin hawa kan dutsen Marwa.
Na'am.
Gurare ne mabambanta, da haka dole alƙalami ya sauya shi ba.
Na'am.
To mahalli na 24 na salati da salami ga sayyidina Rasulullahi, yayin da musulmi suka haɗu suka tattara daga uku zuwa sama. A duk yayin da kuka haɗu ya ku ya ku musulmi, to an so kafin ku rabu ku watse, ya zama ba za ku watse ba sai kun yi salati ga sayyidina Rasulullahi. Ku fara yin salati a farkon haɗuwar taku, kuma sannan in za ku rabu, kafin rabuwar taku ku sake nanata salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi ma a nan guda biyu ne na ambata, guda ɗaya na ambata, amma alhaƙiƙa guda biyu ne. Inda ijtima'i.
Na'am.
Sannan kuma wa inda tafarruqi.
Na'am.
Yayin haɗuwa, in musulmi suka haɗu, to su yi salati ga sayyidina Rasulullah. Wa inda tafarruqi, idan musulmi za su rabu, kowa zai kama hanyarsa ya nufi inda zai nufa bayan kun haɗu, to a wannan yayin shi ma an so ku sake yin salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Guri na 26, kaga inda ijtimai na 24 kenan, inda tafarruqi na 25. To na 26 kuma, wato inda faragi min at-talbiyati, yayin gama talbiya, shi ma an so kai salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To akwai ƙari har wa yau ana alhamdulillah alladhi hadana li hada ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wato nan bayan 26, kafin inda faragi min at-talbiyati, wato fi athna'i talbiyati,
To.
A tsakakin sanda kake yin talbiya, an so ka dinga tsarmawa kana haɗawa da salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Talbiya ta ce wannan amsa kira na Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, ko haji ko umra.
Na'am.
A yanda ka tunkari ɗakin Allah, ai an sunnata maka kai ta nanata cewa, kai ta nanata wa Allah cewa ga kanan ba ka taho kana mai amsa kiransa.
Na'am.
Shine abin da kake faɗa: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To ba hira aka ce in kun tafi ku ta yi ba. In kuna tafi kun tunkari ɗakin Allah, abin da ake so ku ta nanatawa ke. To kuma an so kuma ku dinga ɗan nau'antawa. Wani yayin in kun yi talbiya, kun yi talbiyar, to ai salati ga sayyidina Rasulullahi. Wani yayin bayan salati ga sayyidina Rasulullahi kuma ayi istighfari. Wani yayin kuma ayi la ilaha illallah, wato ayi nau'o'in zikirai kala kala. Wannan yana daga sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To sannan mu zo kuma na 27,
Na'am.
inda faragi min at-talbiyah, bayan ka gama talbiya, wanda ana gama ta ne yayin da ka tunkaro ga ka ga ɗaki, yayin da ka hangi ɗakin.
Na'am.
Daga nan mu a Malikiya ake ajiye talbiya.
Na'am.
Amma akwai a wajen wasu ba za ka ajiye ba sai ka je gaban ɗakin. Amma mu a Malikiya daga inda ka hango ɗakin, to sai ka kai katama, talbiya ta ƙare, ga ka ka riga ka buɗe.
Na'am. Ya salati.
Sai kai salati, kai khatama talbiyar ka da salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Amin. Wuri na 28, ladastilamil hajar al-aswad, idan ka je za ka tsotsi alhajar al-aswad, za ka sumbanci alhajar al-aswad. In ka je sumbanta alhajar al-aswad, in hakan ta samu gare ka, to an so kai salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na 29, inda wuqufi ala qabrihi sharif, yadda ka je Madina, ga ka a gaban sayyidina Rasulullahi, ka tsaya a gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to nan ma an so kafin komai ka fara yin salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Amin. Na 30, na 30 ne ko 29? To na 30, Idza kharaja ila suqi, in ka fita zuwa kasuwa, kasuwar Rimi ce za ka tafi, kasuwar Kurmi ce, kasuwar Sabon Gari ce, kasuwar Aminu Jeshi ce, duk da ba kwa son ku faɗi cewa kasuwar Aminu Jeshi. An sa sunan nasa amma mutane sun ƙi ambatan. Amma ni fa yadda nake gani wani takarimi ne na Allah tabaraka ta'ala. Kasu zaci cewa kamar wani tauye martaban malam ce don an sa sunansa a kasuwa sun yi bore sun ƙi ambato. Allah ne bai yarda a kira sunansa akan kasuwar ba. Ba akan kasuwa ke so a ambaci sunansa ba, a masallaci ke so a ambaci. A wajen hidimar Allah yake so a ambaci sunan, ba a wajen hidimar duniya ba. Shi yasa ba bar kuna ambatan ba. Kishin kayansa yake. Kwana sallah kuma a ji shi a kasuwa? A masallaci ya kamata a ji shi. A makaranta ya kamata a ji shi. Kasuwar Ƙofar Wambai. Haka manta ba.
Ya manta ne, ba so nake a
Tajahul arifi ne? Masha Allah. To amin. To yayin fita zuwa kasuwa, in za ka je kasuwa an so daga inda ka kama hanyar zuwa kasuwa to kai salati ga sayyidina Rasulullah. To kaga nan ma na sake haɗiya au ila da'awatin wa nahwiha, ko an gayyace ka za ka tafi amsa wata gayya, ɗaurin aure ne an gayyace ka za ka je, jana'iza ce an gayyace ka za ka je, sauka ce an gayyace ka za ka je. To daga inda ka kama hanyar ka ta ka fuskanci wani waje, ka tunkari wani waje, za ka tafi wani waje, to an so kana kama hanyar inda ka nufata ɗin ka yi salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Waje na 31 ko ka ce da biyu, idan ta kaza min naumin layl, in ka farka cikin dare bayan ka rumtsa, ka farka a cikin dare, to kana farkawa abin da ake so ka fara da yin salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala. Guri na 30 da nawa? Da uku. Waje na 33. Na 33, a ɗiba khatmil Qur'ani, a inda kai khatama karatun Alƙur'ani, ka sauke Alƙur'ani, kana haɗa saukar Alƙur'ani, to abin da ake so ka cika sa ya biyo bayan wannan khatama ta Alƙur'ani shine salatin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Guri na 34, inda al-qiyami min al-majlis, a yanda kuna zaune dama an faɗi in kun haɗu ku fara da salati ga sayyidina Rasulullah. To ko da ba watsewa majalisin zai yi ba, yanzu kuna zazzaune a majalisin nan na karatun Ashafa, to sai buƙatar yin alwala sai ya kama ka, sai ka tashi za ka tafi ka je ka yi alwala. To kana tashin nan abin da ake so ka fara, ka fara da salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Inda alqiyami min al-majlis. Na 35, inda al-mururi ala al-masajidi wa ru'yatiha. Kaga shi ma nan waje biyu ne. Na 30 da, eh?
An samu biyar tun da ya zama biyu. 35.
To, 30 da nawa da na ce? To, alƙiyamu min al-masjidi 34. Yayin kuma wuce masallaci, ka zo akan hanya ka sai ga wani masallaci za ka wuce shi. To, mujarradin za ka wuce masallaci ma abin da ake so manzon Allah ya zo maka kai masa salati. Kai salati ga sayyidina Rasulullah. To ba wucewa ma za ka yi ba, kurin ka ɗaga kai sai ka hange masallaci, mujarradin hangen masallaci in ka hanga to ka yi salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 36 kenan. 37, inda alhammi wa shada'id.
Yayin da ka shiga cikin wani tashin hankali, ka shiga cikin wata damuwa, to farkon abin da ake so kafin ka ce Allah yi min kaza, to fara yin salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wa talabil maghfirati, kaga shi ma wannan zaman kansa yake, ai alhamu wa shada'idu daban, talabul maghfirati shi ma daban. Daga 38 ladal istighfari, yayin da duk zaka roki Allah gafara, to kafin ka roki gafara fara da salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Na 39, na 39, inda tabligil ilmi, yayin karantarwa, yayin karantarwa kana zama akan buzun kafin ka fara bayar da karatu, to fara da salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wa inda tadhkiri, haka na yayin da kake ƙoƙarin Allah tunatar da kai wani abu, to yi salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wata aya ce ta makale maka kana so Allah tunatar da kai, to yi salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi ne kake so ka jawo ya dan makale kai, wani baiti ne kake son kai istishhadi da shi sai dan kakare maka, to yi salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka samu lada kuma albarkacinsa Allah tunasar da kai. Wal qasasi, nan ma duk kowanne zaman kansa yake, inda tazkiri daban, inda qasasi zaka bayar da labarin salihan bayan Allah, a saman farko annabawan Allah, za ka karanto tarihin Annabi Musa, za ka hakaitar da kisa Annabi Musa, za ka hakaitar da labarin Annabi Isa, za ka bayar da labarin Annabi Adamu, za ka ba da bari kuma labarin shugaban halitta ɗin sallallahu alaihi wasallam. To farko abin da za ka yi kafin bayar da labarin kowane annabi ne za ka ba da labarin nasa, to ka fara da salati ga shugaba. Shi yasa ake buɗe wannan majalisin namu da salati ga shugaba, saboda ta kowace fuska ka kalla ya wajaba mu buɗe shi da salatin. In ka ce bayar da ilimi, ilimin ake bayarwa. In ka ce bayar da labari, to labarin shugaban muke bayarwa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Allah ya biya buƙata.
Amin. In ka ce karantar da hadisi ko karantar da sunna, itan muke karantarwa, itan muke koyarwa. A kowanne kuma ka faɗa, sunna ce ingantacciya cewa a fare su da yin salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi, bidilli su'ali ya tabibi wa alimi,
أجرني من النيران يا خير عالمي،
وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شقا. اللهم منا جامعا وجامعة بتاج الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما يوم القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتاج الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما يوم القيامة آمين.
اللهم
كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. الصلاة يا عباد الله.